Assalamu alaikum. A mai girma shugaban taro, masu girma manyan mutane waɗanda aka gayyata da sunayen ku ba sai an komo an maimaita ba. Alhamdulillah, mun gode wa Allah mu jama'an musulmi, musamman mu da aka gayyata aka sa mu cikin wannan aiki na alheri, aka tuna da mu aka rubuta sunayenmu. Mu gode Allah wata sabuwar godiya, alhamdulillah. Tunda aka yi mutum shaida da shi musulmi ne mai himma ne cikin musulunci, in za a aikata wani aiki na musulunci ya kamata a rubuta sunansa, to ya gode wa Allah, wannan abu ya zame masa shaida. Jama'a musulmi, an kira mu wannan wuri ne kamar yadda kuka ji jawabai waɗanda wurin waɗanda suka yi jawabi da farko, don addininmu da kuma mu zo mu tara kuɗi mu gina masallaci mu inganta addininmu. Kuma abinda gwamnan Kano na jamhuriya ta biyu ya faɗi, Alhaji Muhammad Abubakar yi cewa yi miliyan 6 ɗin nan wani abu ne mai sauƙi, shi ya gani ne da idonsa. Saboda an taɓa yin wani taro a wani wuri, aka ce za a yi taron gidauniya. Akwai idan dai za a yi gidauniya wani ya ba da miliyan 10, ashe kenan in za a gina masallaci don wani mutum ya ce ya ba da miliyan 6 ba abun mamaki ba ne. Domin saboda girman duniya za ka auna da girman lahira. Gidauniya aikinta duniya, masallaci aikinsa lahira. Da duniya da lahira kowane musulmi da ya san duniya ba komai bace dangane da lahira. Saboda haka dan Allah dan Annabi sallallahu alaihi wa sallam, duk mutumin da ya zo da niyyar ba da dubu ya ba da fiye da dubu, ya ba da dubbai. Duk wanda ya zo zai ba da kamar ko miliyan ɗin to ya ƙara, ko miliyan 3 ɗin ya ƙara, don saboda me? Saboda duban yanayin zamani. Zamani yanzu siminti na yanzu ba kamar siminti na da bane, ƙarfe na yanzu ba kamar ƙarfe na da bane. Saboda haka abinda za ka bayar a shekarun baya 10,000, to yanzu abinda 10,000 shekarun bayan za su yi a yanzu 100,000 da kyar za su yi shi. A tuna da wannan, ko mutum ya lura da addininsa da muhimmancin addini, ya lura da kuma gayyatarsa da aka yi da muhimmancinsa a zuciyar mutane da idon mutane, abinda aka zata din kai haka ko fiye da haka. Ya jama'a musulmi, lokaci ya yi da za mu gane haɗin kanmu da ƙarfafa addininmu shi ne kawai zai kiyaye mu. Mu haɗa kanmu, mu ƙarfafa addininmu, mu zama hannu ɗaya ƙarfi ɗaya baki ɗaya, shi ne kawai zai kare mu. Amma in ba haka ba, zamanin da ake ciki zamani ne na mutanen duniya, gabashin duniya da yammacin duniya su ke rike da ƙarfin duniya. To duka baki ɗaya sun wa Allah tawaye, suna kiran kowa ya wa Allah tawaye. Gabashin duniya sun ce Allah ma a daina maganarsa, maganar mutan da ne masu hawan jaki, yanzu an wuce nan. Ko menene an san abin da yake yin sa, ne ce cikin abubuwa, a daina yin maganar Allah. Na yamma suka ce gaskiya ne akwai Allah, amma addini kayan mutan da ne masu hawan jaki, kuma Allah ba zai sa maka baki cikin al'amarinka na duniya ba, ya riga ya. Amma wanda yake so ya addini, yancinsa ne ya iya yi, amma dai kayan mutan da ne ya sani ƙauyanci ne addini. To wannan mutane su suke kiran duniya don a zo a bi siyasar su, kuma ka riga ka san dai yadda siyasar garin ku ma take. Idan garin ku sun ɗauki wani siyasa suna yi, in ba ita ka ɗauka ba to za ka gamu da baƙin jini da ɗaurin fiska. In ana da iko a raba ka da aiki ma za a raba ka da shi. To balle siyasar duniya, yanzu siyasar duniya abin da sa a gaba a rabu da musuluncin gaba ɗaya. To musuluncin da yake na hannun Allah ne mai iko, to shi ke tafiyar da abinsa, amma ba don duniya ba. Duniya kan ta ce ba ta so, ba ta son musulunci. Saboda haka mu musulmi mu ɗauki abin mu runguma da ƙarfi don mu zama irin mutanen da Annabi ya faɗi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sayati ala nasi zamanun lil amil fi ajr 50. Qalu 50 minna aw 50 minhum ya Rasulullah? Qala bal 50 minkum li'annakum tajiduna ala al-haqqi awana wa hum la yajiduna ala al-haqqi awana. Yace wani zamani zai zo kowa ya tsaya yayi addini, ya yi shi da gaskiya tsakaninsa da Allah, Allah zai ba shi ladan mutum 50. Sahabbai suka ce ya Rasulullah, mutum 50 a cikin irin mutanen waɗancan zamani ko irin namu na wani yanzu? Ce irin naku na yanzu. To saboda sun tuna Annabi ya ce khairul quruni qarni thumma allazina yalunahum thumma allazina yalunahum, cewa fiyayyen karni babu kamar karnin da ya rayu a ciki. Sai suka kamar za su yi tambaya. Sai ce, abin da ya sa ku kuke yin addinin ku, ana tsaye akan ku ne, ana umurtan ku, in kun yi mai kyau za a danne ku, ku ƙara ƙarfa a kai, in za ku yi muni za a hana ku. Su ko za su zo ne a zamanin babu wanda zai ce su yi mai kyau sai dai wanda ba da ƙarfin sa su. Ba wanda zai ce su bar mummuna sai dai wanda ba da ƙarfin hana su. Amma duk mai iko bai da iko ya ce kai aiki mai kyau, bai da iko ya ce ka bar mummunan aiki a wancan zamani. To a wannan lokaci muke ciki yanzu, ba Najeriya kaɗai ba, kowace ƙasa yanzu addini ya zama sai dai ka yi dan kanka, ba amma ba don ana sa ka tilas ba. Saboda haka jama'a musulmi, don Allah, don annabi, mu tashi tsaye, mu haɗa kanmu, mu ƙarfafa wannan addini namu don mu samu wannan lada da annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata mana. Ya jama'a musulmi, ko mu gane waɗancan mutane na gabacin duniya da yammacin duniya yanzu sun haɗa kai. Wato shugaban mutanen yamma da shugaban mutanen gabar sun taɓa haɗuwa wani gari, ba sai na faɗi sunayensu ko sunayen garinsu ba. Suka yi magana suka ce, yanzu kun ka san abin da ya sa jayayyar da muke yi tsakanin mu da ku wanda za ta amfana musulmi. Yanzu musulmi sun yunƙuro, sun karkaɗe ƙura a goshinsu ta faɗuwar da suka yi muka cinye su, sun karkaɗe ƙura a kansu, sun taso sun yunƙuro, in ba mu tsaya gabansu ba, in ba sun kai ƙarfinsu ba, abin da zai iya tare su. Saboda haka mu daina gaba da junanmu. Yanzu gabar da gabashin duniya wanda suka ce ba su da Allah ɗin, da yammacin duniya wanda suke suna da shi amma ba sa bauta masa, sun haɗa baki yanzu. Har ma sun kira ‘yar uwarsu wanda suka ce da ba su yarda da kafuwarta ba, sun ce ta kafu. Duk yanzu musulmi aka sa a gaba da musuluncinsa. Saboda haka jama'a musulmi, mu haɗa kai tun da yake muna tare da Allah, Allah kuma shine ƙarfin komai yake hannunsa, muna da taimako mai ƙarfi, Allah zai taimake mu. Duk wannan abubuwa jarraba ne kawai daga Allah, in ba haka ba, ai Allah sai ya ga dama a saɓe shi balle a kafirce masa. Jarraba ce kurun ta Allah ɗin ya ba mu lada da yawa. Ya jama'a musulmi, mu haɗa kanmu. Irin waɗannan rarrabe-rarrabe da aka kawo mana duka, daga can wurin ne fa aka turo kuɗi don a raba mu ɗin. A haɗa kan ɗan uwanka faɗa ce kar ka bi sallah, kar ka ci yankansa, wai kafiri ne. Ai kafiri a fili yake, kafiri yana sallah ne balle ya limanci, balle ce kar ka bi shi. To duk wannan dasisa daga waɗancan mutanen take zuwa don a raba kan musulmi, a haɗa su faɗa su ta kashe junansu. Kowa ya san abin da ya faru a Kano, kowa ya san abin da ya faru a Borno Bulumkutu, kowa ya san abin da ya faru a Gongola, kowa ya san abin da ya faru a Bauchi, kuma yana faruwa a kowane wuri da kowane lokaci. Kuma su ne suke riƙe da injin wannan abin. In kawo yarin a gidanka, in babu daga inda wuta take zuwa, ko ka kunna ba zai kunnu ba. Ko ka kafa famfo a gidanka, in ba wani mai kawo ruwa ba zai kawo ruwa ba. To wannan fitinun duka suna da injinansu a wajen ƙasa, suna da dam dam ɗinsu a wajen ƙasa. Mu mai da hankali, mu haɗa kanmu, mu ba maƙiyanmu kunya, mu haɗa kanmu dan Allah dan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma in lokacin harka addini ta taso, ba magana wata siyasan wani mutum ko wani ra'ayi, duk addinin mu gaba ɗaya ya haɗa mu. Gaba ɗaya in lokacin addini ya yi, a kawo wata leda a shimfiɗa a kan siyasa, a zuba addini a kai. In an gama, shi kenan sai a ware siyasa daban, addini ko ya tafiyarsa kamar yadda yake, ya fi komai ƙarfi. Allah Tabaraka wa ta'ala shine ubangijin mu, shi kaɗai ne Allah mu ne dukan mu gabaki ɗaya. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shine annabi mu na duk duniya gabaki ɗaya. Alqur'ani shi kaɗai littafin mu gabaki ɗaya. Kiblan mu ɗaya, wurin hajjin mu ɗaya, watan da muke yin azumi ɗaya. Kada mu yadda wani abu ya rarraba mu, mu ci gaba da haɗuwa, mu haɗa kai, mu ƙarfafi junan mu. Allah ya taimake mu. Ya jama'a musulmi, ku ba da taimako da yawa. Ku ba da taimako da yawa. Kun riga dai kun ji waɗanda suka san sunayen mutanen, sun riga sun faɗe su ɗai, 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 ɗai. To kowa aka kama sunansa ba, wato ko sunansa aka kama ya kawo da yawa, in kuma aka ga sunansa a rubuce, muna bin sa bashi, in ji gwamnan Rimi, kamar yadda kuka ji ɗazun nan, muna bin mutum bashi, za mu aika har gidansa a karɓo mana abin da zai bayar kuma ya ninka. Allah ya taimake mu, Allah ya ƙarfafa musulunci, Allah ya ƙarfafa waɗanda suke ƙarfafa musulunci, Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya, Allah ya kiyaye mana ƙasar mu, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya haɗa kanmu, Allah ya kunyata maƙiyan mu su ga mun haɗa kai, mun zama abu ɗaya mai ƙarfi, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Allah ya haɗa kanmu, Allah ba mu lafiya da zaman lafiya, kiyaye mu ƙasar mu, ya kiyaye mana addinin mu, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum.
Allahu Akbar.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Bayan Bauchi.